حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل.
Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya turo da manzanni suka yi bayanin addini, ya saukan musu da littattafai da mizani don mutane su rayu akan addinin gaskiya. Muna godiya a gare shi, tsarki ya tabbata a gare shi, shine muke neman agajinsa da gafarar zunubinmu, gare shi ne muke tuba subhanahu wa ta'ala. Muna neman tsarin Allah daga sharrun kawunanmu da sharrun waninmu a gare mu da sharrun munanan ayyukanmu, wanda Allah ya shiryar da shi babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya zaɓi ya ɓatar da shi babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashi sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku taron musulmi, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci halitta ba don hakan ya samar da ƙarfi a gare shi saboda da yana cikin rauni. Allah bai halicci halitta ba saboda ya samu ɗaukaka bayan da yana cikin ƙasƙanci. Allah bai halicci halitta ba saboda ya tara runduna a gare shi, mabiya masu yawa, bayan da yana kaɗan. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya yi wa halitta ni'ima, shi ne ya falala a gare ta, shi ne maɗaukaki mai ƙarfin karya duk wanda ya saba masa. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama da halittarsa, ya fi ƙarfin kowane maɓarnaci. Shi ne ike aikinsa cikin hikima, yake ba zai ba wa kowa labarin aikin da ya aikata ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci halitta ne don ta bauta masa, ta yi masa ɗa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci halitta ne don ta bauta mashi kaɗai, kar ta haɗa shi da abokin tarayya. Allah ice wa ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci mutum da aljan ba don wani abu illa liya'budun, sai su bauta min kaɗai, shine dalilin halittar ku. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ice ba wani abu nake nema halitta ta bani ba, ba ina jira ne ku ciyar da ni ba. Allah ice inna Allah huwar razzaqu, Allah shine ike azartawa, baya neman arziki a wajen wani. Zul quwwatil matin, mai ƙarfin da baya da iyaka, zai karya duk wanda ya saba masa subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, farin jakada, almakiyul qurashi sallallahu alaihi wa sallam, ya tsayu wajen isar da amanar da Allah ya bashi ta bayanin gaskiya da addinin daidai ga wa'anda Allah ya turo shi zuwa gare su. Allah ya annabi ya isar da saƙo, annabi ya yi kira zuwa ga addinin Allah, ya yi bayani, kai ta kai har ya zara takobi ya fita yaƙi saboda isar da saƙon Allah. Allah ya ilmantar da annabi ya yi bayani na ilimi, ya yi nasiha ga mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba sai akan farar hanya tarwal, la yazigu anha illa halik. Ba wanda zai fanɗare wa hanyar manzon Allah sai halakakke batacce. Allah ice ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan annabi, balligh ma unzila ilaika min rabbika, ka isar da saƙon da aka saukar ma Daga gurin Ubangijinka. Ya Muhammadu, in ji Allah, ice ballig, ka isar da dukkan saƙon da muka turo ka da shi, kar ka ɗaga ƙafa akan wata gaba, ka yi bayanin gaskiya baki ɗayanta. Allah ice wannan saƙo da muka saukar a gare ka min rabbika. Allah ice wa illam taf'al, idan baka isar da wannan saƙo gaba ɗaya ba, ka ɗaga ƙafa don jin kunyar wani ko tsoron wani ko haɗin baki da wani, fama ballagta risalata, to baka isar da saƙon Allah ba. Idan ka isar da 99 ya Muhammadu, ka ɓoye guda ɗaya, to 99 ma ba za mu karɓa ba. Fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nasi. Kai dai ka isar da saƙon Allah, Allah zai kare ka daga mutane. Allah ya sani cewa duk lokacin da ya tashi wani annabi ko kuma ya tashi wani malami ko ya tashi wani mutumi yake ƙoƙarin faɗar gaskiya, maɓarnata za su yi ƙoƙarin cutar da shi, ko dai da bakunansu ko kuma da hannayensu. Allah sai igaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ji tsoron cutarwar mutane. Allah ice wallahu ya'simuka minan nasi, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Inna Allah la yahdi al kafirin. Ka sani ya Muhammadu, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai ne maɓarnata, waɗanda suka zaɓi kafirci, suka zaɓi shirka akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya isar da saƙon Allah. Bayan ya tafi ya bar duniya, sahabbansa suka fantsama suna kira zuwa ga addinin Allah, suna bayanin gaskiya, suna bin ƙarya duk inda take suna murƙushe ta. Haka sahabbai suka tsayu suna isar da addinin Allah. Bayan su malamai, al'ulama warasatul anbiya, malamai na Allah magada annabawa, suka ci gaba da isar da saƙon Allah. Allah ice wa ma arsalna fi qaryatin, ba mu taɓa turawa ba a cikin wata alƙarya, a cikin waɗansu mutane, wani ɗan aike daga cikin manzanni ko kuma malamai magada annabawa, ya je yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, yana bayanin abin da yake shine daidai, face sai ka samu in muka tura min nazirin, wani mai gargaɗi, illa qala mutrafuha, face sai wa'anda suke masu jin daɗin wannan alƙarya, ko dai masu mulki na gargajiya, ko masu mulki na siyasa, ko waɗanda suke ganin suna da kuɗi, ko waɗanda suke ganin sun tara ƴaƴaye, ko waɗanda suke ganin suna da kaza, suna ganin su ne manyan al'umma, sai ka same su suna cewa inna bima ursiltum bihi kafirun. Mu dangane da abin da kuke kira zuwa gare shi na abu Allah, abu manzan Allah, mun kafirce, mun fanɗare, ba za mu yi ba, in ji Allah. Allah ice wa ma arsalna min qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Haka suke maɓarnata, duk sanda suka ji saƙon Allah to za su kafirce masa. Ibnul Qayyim yake cewa fadda'awatu ila Allah ta'ala hiya wazifatul mursalin wa atba'ihim. Kira zuwa ga hanyar Allah, wannan shine aikin manzanni da mabiya manzannin. Kai ka sani idan ban hana ka naka aikin ba, kai baka hana isa ka hana ni nawa aikin ba. Za ka wanke ƙafarka ka tafi aikin gini, ban isa in tare ka in hana ka ba, kai kuma baka isa ka tare ni ka hana ni kira zuwa ga Allah ba. Ibnul Qayyim ice aikin annabawa da manzanni da mabiyansu shine kira zuwa ga addinin Allah, shine kira zuwa ga addinin daidai, shine abin da suke rayuwa a kai. Ibnul Qayyim yace inna afdala manazilil khalqi, kuma wannan maganar ita ce wato ainihin Imamu Ibn Hazmin shi ma ya faɗa a cikin At-Talkhis liwujuhi Takhlis, yace inna afdala manazilil khalqi inda Allah, mafi tsororuwar girman matsayi a gurin Allah shine manzilatur risalati wan nubuwa, matsayin manzanci da annabta.
Fallahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ne yake zaɓa a cikin mala'iku da mutane wanda zai aiko da annabta da manzanci. Bayan manzannin sun ƙare kuma zaɓa ike yi suwaye za su gaji wa'annan manzanni ɗin. Duk wanda kaga yana kira zuwa ga hanyar Allah, Allah ne ya zaɓe shi ya turo shi ya kira zuwa ga hanyar Allah. In dai ba lalatacce ba ne shi ɓatacce, wani mutum bai isa ya tare mara hanya ya hana shi yin aikin Allah ba. Allah ice ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan, tabbas mun tura ka ne ka zama shaida akan al'ummar da muka tura ka zuwa gare su, wa mubashiran, kana mai bishara ga wanda ya yi maka da'a iba addinin gaskiya, wa nadhiran, ka zama mai gargaɗi ne ga mabarnata wanda suka fanɗare wa hanyar Allah, wa da'iyan ila Allah, ka zama mai kira zuwa ga Allah bi iznihi, da izinin Allah din, wa sirajan munira. Muhammadu, ka zama fitila mai haskawa mutane hanya a cikin duhun shirka, ka haska musu hanya a cikin duhun bid'a, su bi tauhidin Allah, su kadaita Allah da bauta, su bi sunnar manzon Allah, su kadaita manzon Allah da da'a. Aikin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa bashirul mu'minin, kai bishara ga mu'minai da suka yi imani da kai, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa suna da wata falala mai girma a gurin Allah, ita ce aljanna. Wala tudi'il kafirina wal munafiqina, ya Muhammadu, kada kai da'a ga kafirai, kada kai da'a ga munafikai waɗanda za su nuna su musulmi ne amma suna cin dunduniyar addinin Allah. Idan kaga suna faɗa suna tada jijiyar wuya, to wani yana cara ne, yana kira zuwa ga abu Allah, abu manzon Allah shi kaɗai. Shi suke haƙawa rami, munafukai kenan. An Allah igaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tuɗil kafirin, kada kai wa kafirai da'a ka daina aikin da muka saka, wal munafiqina, kar kai wa munafikai da'a ka bar aikin da muka turo ka. Allah ice wa da'azahum, ka kau da kai daga cutar wasu, za su zage ka, za su yi ma sharri, za su yi mitin su haɗu su yi ƙoƙarin haɗa maka rami. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah ice tuna ya Muhammadu lokacin da suke mitin suka kulla ƙofa suna shirya makirci, ko dai ai ma ɗaurin rai da rai ya Muhammadu, ko a kashe ka ya Muhammadu, ko a kore ka daga gari. Allah ice wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ƙulla makirci, Allah yana ƙulla nasa makircin, wallahu khairul makirina. In aka ƙulla makirci ku Allah ya ƙulla makirci, Allah ne ike nasara. Allah ice wa da'azahum wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah, wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Ya ku bayin Allah masu girma, wannan ita ce hanyar manzanni, wannan shine umarnin Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ice wa kafa billahi wakila, Allah ya isa, ya isa, ya cika wakilin wanda ya dogara da shi. Lokacin da suka kulle ƙofa suna haƙa maka rami, baka wajen, Allah yana nan da iliminsa da jinsa da ganinsa, shine wakilinka a wajen mitin ɗin. In suka ƙulla zai warware, in suka haƙa zai binne, in suka tara zai baza, ba za su yi nasara ba. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra. Allah ice za su ciyar da dukiyarsu wajen taɗe addinin Allah, wajen taɗe ma'abota addinin Allah, amma za su ciyar da dukiyar a banza ta zame musu asara, in ji manzan Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ike gaya wa masu faɗa da manzan Allah da da'awar manzan Allah, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa shi wanda yake kira zuwa ga Allah babu abin da yake kansa illa isar da saƙon Allah. Yayi bayani na hanyar gaskiya, yayi bayani na abin da yake shine daidai. Allah ice wa ma alar rasuli illa albalag, babu abin da yake kan Ɗan aike face isar da saƙo. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ice ya san abin da kuka bayyana da abin da kuka ɓoye. Wanda kuka yi a ɓoye, kuka shirya, kuka yi mitin, Allah ya san a inda aka yi mitin ɗin, da lokacin da aka yi mitin ɗin, da waɗanda suka halarci mitin ɗin, da abin da aka tattauna aka tsara za a yi a mitin ɗin. In kuka zo kuka yi executing, kuka bayyana abin da kuka yi a ɓoye, Allah ya sani kuma zai ɗauki mataki. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ya ku bayin Allah masu girma, a wani waje Allah ike cewa fasda bima tu'mar, mai da hankali ya Muhammadu, ka dukufa kan abin da aka umarce ka da shi, wa arid anil mushrikina, ka kauda kai daga mushrikai, inna kafainakal mustahzi'in. Mu za mu ji maka da maɓarnata ya Muhammadu, kai dai ka mai da hankali wajen kira zuwa ga addinin Allah, mai da hankali wajen kira zuwa ga koyarwar manzon Allah ya kai malam. Inna kafainakal mustahzi'in, mu za mu ji ma da maɓarnata da suke haƙa maka rami. Idan taƙamarsa dukiya, Allah zai lalata ta wayi gari mabaraci. Idan taƙamarsa ‘ya'ya, Allah zai tarwatsa su su rasa, ya rasa samun ɗa'ar ‘ya'yan. Idan taƙamarsa mulki, Allah zai tafi da mulkinsa. Idan taƙamarsa alaƙa da wane da wane, Allah zai lalata alaƙar. Inna kafaina kal mustahzi'in. Allah Maɗaukakin sarki ice allazina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar, waɗanda suke sawa abokin tarayya tare da Allah. Asali ma sun yi faɗa da kai ne saboda kana yaƙar bawa haɗa Allah da abokin tarayya. Suna ƙulla ma makirci da sharri da munafunci ne saboda ka ce abu manzon Allah shi kaɗai. Allah ice allazina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar, ga siffarsu su ne suke sawa Allah abokin tarayya wani na daban. Bayan sun roƙi Allah sai kuma su roƙi wane. Allazina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar, Allah ice fa sawfa ya'lamun, da sannu za su gani, za mu ɗauki mataki a kansu, za mu dammare lamarinsu, za mu mayar da su khabaru kana, da bayan suna nan za a neme su a rasa, za mu ƙarar da su albishirin kuma ɓarnata. Ba wani da yake faɗa da addinin Allah, ba wani da yake faɗa da mai kira zuwa ga addinin gaskiya, ba wani wanda yake yin faɗa da wanda yake yi don Allah, face sai ya yi asara ya taɓe, ba zai nasara ba. Wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ice inna kafainakal mustahzi'in allazina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun. Ya ku bayin Allah masu girma, shiriya ta adatar da kai ka karɓi saƙon Allah, wannan a hannun Allah ta iki. Shi dai abin da yake hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake hannun malamai da suka biyo bayansa suka gaji hanyarsa, shine su yi bayani. Amma bayan sun yi bayanin mutum ya karɓi shiriyar, wannan kuma Allah ne in ya ga dama sai a yi ta bayani, a karanta ƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, a sauke ma Bukhari da Muslim, amma ba za ka yi imani ba, saboda Allah bai yadda ka wato ainihin fahimci gaskiya ba. Allah ice innaka la tahdi man ahbabta, ya Muhammadu kai fa baka shiryar da wanda kaga dama. Allah ice walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah kuma yafi kowa sanin waye ya cancanci shiryar Allah. Shiryar Allah fa ba kayan banza ba ne da zai ba kowa, sai wanda ya cancance ta, iji tsoron Allah, ya nemi gaskiya a gurin Allah, to sai Allah ya shiryar da shi zuwa ga gaskiya. Allah ice shi ya fi sanin wanda ya fi cancanta, Wannan maganar fa Allah yana gaya wa manzon Allah ne cewa shiriya fa ba a hannunsa take ba. Shiriya kala biyu ce, akwai shiriya ta bayani, a yi bayanin menene gaskiya, wannan kam annabi Allah ya ba wa manzon Allah ya yi bayanin me gaskiya. Akwai shiriya ta adatar da zuciyarka ta karɓi gaskiyar, wannan kuma na Allah ne shi kaɗai. Shi isa za ka ga a cikin sunayen Allah akwai Alhadi, a cikin sunayen manzon Allah akwai Alhadi. Sunan manzon Allah na Alhadi yana nufin mai bayanin shiriya, shi kuma sunan Allah na Alhadi yana nufin mai datar da wanda aka yi wa bayanin gaskiya ya karɓi gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya ce laisa alaika hudahum, ba a hannunka shiryar ta su take ba ya Muhammadu, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne yake shiryar wanda ya ga dama. Allah maɗaukakin sarki ya umarci muminai, idan da gaske ne kai mumini ne, ka san akwai mai faɗar yayi imani a baki amma ƙarya ike a zuciyarsa. In dai annabi yana rayuwa a masallacinsa a sahun farko ana samun munafukai wanda sun ce sun yi imani amma ƙarya suke yi, to kar ka taɓa zama zata kai a masallacin ku babu irinsu. Sun ce sun yi imani amma ƙarya suke. Abin da yake nuna ƙarya suke, ana karanta ayoyin Allah ransu yana ɓaci, ana karanta hadisan manzon Allah ransu yana ɓaci, ana cewa a bautawa annabi shi kadai, a roƙi manzon Allah ake roƙo shi kadai, suna jin an yi ba daidai ba. Ana cewa annabi kadai ake bi ba abun kowa, ko Abubakar da Umar ne in ba manzon Allah ba, suna jin dan me za a faɗa ka, to ƙarya kake in baka san kai munafiki ba ne ba ma munafiki, ka sani yanzu kai munafiki. Allah maɗaukakin sarki ya umarci muminai, idan da gaske kai muminai ne, mumini ne, Allah ice ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka ce kun yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzan Allah, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da zukatanku. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Ku sani cewa in gaskiya ta zo ma a karan fari, kai watsi da ita ka yaƙe ta, to Allah zai katangance zuciyarka a karo na biyu, ko kana son gane gaskiyar ba zai bakka ka gane ba. Allah yana shamakewa ya lulluɓe zuciyar bawa. Ya ku bayin Allah masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai matuƙar kwaɗayi na baffan sai shirya. Abu Talib, mahaifin Ali bin Abi Talib, ya so ya dage yana so baffan sai shirya, saboda yanda Abu Talib ya nuna masa soyayya, ya ba shi kariya. Aka dinga cutar da Abu Talib saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai Abu Talib ma ya tabbatar da cewa musulunci shine gaskiya, kamar yadda yake faɗa a wata waƙarsa, ice walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Ice walaqad alimtu, tabbas ni na sani, bi anna dina Muhammadin, cewa addinin fa Muhammadu min khairi adyanil bariyati dina, shine mafi alkhairin duk wani addini. Ya yadda, ya gane addinin annabi shine addinin gaskiya. Shi isa annabi ya dage yana so yayi imani ya musulunta. Imamul Bukhari da Muslim sun yi mana ruwayar hadisi ta hanyar Sa'id bin al-Musayyib an abihi, ice anna Aba Talib lamma hadarathu al-wafa. Abu Talib lokacin da mutuwa ta zo masa, dakhala alaihi nabi, sai annabi ya shiga wajensa sallallahu alaihi wasallam, wa indahu Abu Jahal. A gurin Abu Talib, baban Ali dan Abi Talib, Abu Jahal yana zaune, sai annabi ya shigo. Faƙala, sai annabi ya cewa baffansa, ai am, ya baffana, ya ɗan uwan ubana, ƙul, ka ce, La ilaha illallah, ce ne babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Kalimatan, wata kalma ce da in ka faɗe ta, uhajju laka biha inda Allah, zan yi hujja da ita a gaban Allah na karɓi cetonka ka shiga aljanna. In gaya wa Allah kai musulmi ne, faɗe ta. Faƙala Abu Jahalin, Abu Jahal sai ya kalli baban Aliyu ɗan Abi Talib, sai ya ce da shi wa Abdullahi bin Abi Umayya, da Abdullahi bin Abi Umayya duk suna zaune a gun, sai suka ce da Abu Talib, ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, targhabu an millati Abdul Muttalib, so kake ka bar addinin Abdul Muttalib na bautar gumaka, addinin babanka kake so ka bari? To kamar haka ne a yau in an yi bayanin gaskiya, aka ja ayoyi, aka ja hadisai, aka fassara, wallahi wani zai gane, zai fahimta cewa lallai wannan hanyar ita ce gaskiya. Abu annabi shi kadai, a bauta wa Allah shi kadai. Sai dai watakila mijinta ɗan bid'a ne, tana tsoron in ta zama ahlus sunna za su yi rigima da shi, abokansa lalatattu ne, sai su ce so kake yi ka bar addinin iyayenka? Wa'anda yake rayuwa da su maɓarnata ne, ko ogansa a kasuwa, ko kaza ɗinsa, shi ya gane gaskiya amma yana ƙoƙarin gaskiyar, karɓar gaskiyar, sai su gaya mar abin da Abu Jahil ya gaya wa Abu Talib, a targhabu an millati Abdul Muttalib, so kake ka bar addinin iyayenka? Ba haka babanka ba akan kaza ya mutu ba, kakanka ba ɗan kaza bane ba, shine yanzu kake so kai ka canza ka koma kaza? Ya fa fahimta wannan shine gaskiya, sai su gaya masa haka. Haka annabi bai gushe ba, ya ƙara ce masa, ka ce la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha indallah. Su ma suka ce da shi, a targabu an millati Abdul Muttalib. Annabi ya maimaita, suka maimaita. A ƙarshe dai baban Aliyu ɗan Abi Talib ya ce, ala millati Abdul Muttalib, ice ina kan addinin Abdul Muttalib na bautar gumaka. Ya mutu akan haka. Sun cuce shi, sun batar da shi, kamar yadda suke so su cuce ka yanzu, su hana ka fahimtar gaskiya. Idan kuma ka haɗu ka mutu a haka, ba abin da za su iya tsinana ma a gaban Allah, sai dai ku je ku yi zage-zage da su a cikin wutar jahannama. Ka ce ku ne mutanen banza, 'yan iska, kuka ɓatar da mu. Ka ce ya Allah, ga waɗanda suka ɓatar da mu, Allah ka ninka musu azaba. Allah ya ce ku yi min shiru mutanen banza gaba ɗayanku, kowa yana da azaba gwargwadon aikinsa. Haka Allah zai gaya wa maɓarnatan da aka ja su, aka yaudare su, da su da waɗanda suka ja su a ranar alkiyama a wutar jahannama. In baka sani baka karanta suratul a'rafi. Wannan kuma shine sharrin abota da lalatacce. Ku kalli diyan da manzon Allah yake son shiryar baban ɗan uwan mahaifinsa, amma bai sami tsamo shi daga wuta ba, saboda Allah bai yadda ya shirya ba, Allah bai shiryar da shi ba. Hankalin annabi ya tashi, ransa ya ɓaci, ya ce zan ci gaba da nema ma gafarar Allah matuƙar ba a hana ni ba. Kawai sai Allah ya yi mar wahayin aya da take cikin suratul Tauba. Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu, ba daidai bane ga annabi da waɗanda suka yi imani ay yastaghfiru lil mushrikin, su ringa neman gafara wa mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da ƴan uwansu ne na jini, ko da uwa ce da uba, ko da wa ne ko ƙani, ko da ɗa ne, bai halatta ba ku ringa nema musu gafara, in ji Allah, min ba'di ma tabayyana anna lahum min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayan ya bayyana a gare ku cewa ƴan wuta ne, in suka hana ka fahimtar gaskiya yanzu, in ka mutu babu tsiyar da za su iya ma. In dai annabi zai ƙoƙarin ya amfanar da Abu Talib, baban Ali bin Abi Talib, bayan ya rasu Allah ya hana shi. Me tunaninka kai kuma? Waye ya isa ya amfanar da kai bayan ka mutu baka shirya ba? Ba wanda zai amfanar da kai. Lokaci ba zai ban mu mu sauke huɗubar ba har ƙarshe, watakila ma ƙarasa ta a wani lokaci. Allah muke roƙo ya shiryar da mu. Allah ya nuna mana addinin gaskiya ya ba mu ikon riƙo da shi. Allah ya shiryar da mu. Allah isa tashe mu a tutar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, dambarwa da ake ta yi, su wane suna cewa wane yana kan daidai, wane ne ba a kan daidai ba. Allah ka bayyana addinin gaskiya. Allah ka taimaki addinin gaskiya. Allah ka dankwafar da maɓarnata. Allah, idan ina kiran mutane ne zuwa ga barna, Allah ka dankwafar da ni. Allah ka hana ni magana. Allah ka rufe bakina. Allah, waɗanda suke ganin ni maɓarnaci ne, idan masu shiryuwa ne kuma ni ba maɓarnacin ba ne, Allah ka shiryar da su. Allah, idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka lalata shirinsu. Allah, in sun haƙa ka binne. Allah, in suka binne ka haƙa. Allah, idan suka tara ka baza. Allah, in sun baza ka haɗa. Allah, in sun tafi ka dawo da su. Allah, in suka zauna ka tashe su. Allah, in sun tashi ka zauna, ka zaunar da su. Duk abin da suke so Allah kar ka yi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.